Fiye yin kuka da uzurarka da suke iya tambayoyi. To insha Allah yau ma mun karkata kan wasu janibi mai ƙarfi da ya kamata kowa ya sani game da rayuwa ko kuma da kan mu'amala da ake faruwa ta yau da kullum. Sabida zamantakewa ta gida ta ma'aurata. Gaskiya akwai wani abu da ya ɗan fiye damun mutane, rashin kuzari ko kuma ce rashin ƙarfi ko kuma ce rashin gamsar da iyalai. To da yin nazari da bincike yin haka muka dogon tunani muka ce ya kamata a ba su fa'ida ɗaya daga cikin fa'idar da muke bayarwa kuma saɓanin abin da suka sani. Za ka samu namiji da wuri, za ka ji ya gaji ko ka ji ba ƙarfi ko ba kuzari. To wani abu ne da suka fiye damun maza ko kuma yawan addabar al'umma baki ɗaya da sauran cututtuka daban-daban. To wannan channel ba zai gaza ba da gudunmawa da ba da ƙarfi 100% da yardar Allah kan wani shafi namu Ya Salam TV. Sannan kuma muna tunatar da ku a ci gaba da ƙoƙarin bugun channel tamu mai albarka za da ba ta fa'idodi daban-daban. To gashi kuma ikon Allah, abubuwan da za a nema abubuwa ne masu sauƙi da dukkanin wanda ya sani ko kuma da wanda bai sani ba shine ke ganin kamar wani abu ne daban. Sabida mun ba da abubuwa da dama akan abubuwan da ake ci da sauran sha, to kuma yanzu ya ce ya kamata a ba su wani kamar mai ko kuma ce wani basir da ake amfani da shi, za ka yi amfani da shi don biya wa kanka buƙata kan matsaloli ta rashin kuzari ko rashin ƙarfi. Amma duk wanda ya amfani da wannan dai zai ji daɗi. Daɗin daɗawa kuma shi ba tsoho kuma ba yaro. Kowa zai yi amfani da shi a matsayin duk mutumin da ya cika mai shekaru, misali ba za mu ce ɗan shekara 40 ba zai amfani da shi ba, ko ɗan shekara 30 ba zai amfani da shi ba. To ga abubuwan nan dai kamar haka da muka sani. Ga abubuwan nan kamar haka da kuka sani, za ku jarraba ku yi, kuma ga shi Allah ya taimaka ma za a baku abubuwa mai sauƙi. Abin da za ka nema dai ina ga kamar kowa ya san gwanda da ake sayarwa, wadda ake sassaƙon kaya masu kayan gwari. Sannan ba gwanda ake buƙata ba, 'ya'yan cikin gwandar ake buƙata. In ka samu 'ya'yan cikin gwanda ɗin, kamar ka sai gwanda guda in ka raba ta biyu, to sai ka ɗebe 'ya'yan cikin nata ake buƙata. In ka sami 'ya'yan cikin nata, sai ka samu blender, sai ka markaɗa shi, ko mu ce injin markaɗe wanda ake amfani da wutar lantarki. Ko kuma ka samu, in baka da halin haka, sai ka samu turmi, irin ƙaramin turmin nan na mata, ka dandaka shi ya daku ya gari, ai daku ya zama ruwa ya dilute ɗinsa tun daman ɗanye ne. Sannan ka samu wannan ka daka shi ya daku yayi gari, sannan sai ka je ka samu shagon Islamic medicine da wata center da ka sani, ka ce kana son man zaitun na asalin mai kyau, original, sai su baka shi. Sai ka je ka yi amfani da shi, ka samu ka ɗebi wannan 'ya'yan gwandan da ka daka ɗin, sai ka zuba man zaitun a cikinsa, sai ka gauraya shi. In ka gauraya shi, to ka gama haɗa wannan laƙanin sirrin, saura dai ka san ya za ka yi amfani da shi. To kar ku gaza, na shiga ba ku gudunmawar akan haka. In ka same shi sai ka samu misali, in ka san dai ranar da ku yi mu'amala da aure da iyalinka, sai ka samu ka shafa a kan gabanka. Gaba da tsayin gaban naka kaman ka yi, ka shafa shi ya shafu sosai. In ka shafa ya shafu sosai, to bai wuce sauran minti 15 ba, ka kusanci iyalinka ka shafa, sannan sai a je a ci gaba da ibada ta yau da kullum. To ka ke tsawon sati 3 na haka ko sati 4, za ka canji, kuma za ka ba wani ma shawara akan yayi wannan sirrin. Sirri ne mujarrabi kuma sirri ne mai ƙarfi. Shi wannan da fatan dai kowa kuma ya fahimce mu. Wanda ya fahimce mu sai ya rubuta ya ajiye sabida gaba. Mata ta da 'yan wahala zuwa biyu ko uku. Kar mutum ya manta da yin like da yin share da yin subscribe, sannan da yi wa Annabi Rahama salati. Ina ga ba za mu ja dogon bidiyo ba. Manta da mutane duka masu yin tambaya sukan yi yin ta ne a comment ko kuma ba da shawarwari. Muna gani kuma muna godewa. Sannan mata da mutane da yin like ɗin, sannan ka yi share ɗin ga sauran group ɗin 'yan uwa su amfana. Ina ga nan za mu dakata. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali Muhammad.
Ku rattaba mana subscribe sannan ku danna ƙararrawa.
Haka zalika, ku san baɗa mana like, ku suburbuɗo mana sharhi, sannan ku yaɗa wannan ɗauka. Ta yi kenan.